Namiji yana balaga shekara 17 sama, kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, Allah ya musu rahama. Ita kuma mace balagarta shine jinin al'ada. Da zarar mace ta fara yin al'ada, to kenan ta balaga. Su kuma balagarsu ya danganta dangane da yanayin rayuwarsu da jin daɗi ko wahala. Bincike ya tabbatar da yarinyar ƙauye takan daɗe bata balaga ba saboda wahala, yawan zuwa gona da zirga-zirga. Amma bincike ya tabbatar da 'ya'yan birni maciya taliya da doya da ƙwai da shan madarar shayi da safe sun fi balaga da wuri, saboda ba sa niƙa, ba sa surfe, ba sa komai. Da haka idan mace tana zaune da kwanciyar hankali, ba ta aikin wahala, ta fi balaga da wuri. Da haka da zarar yarinya ta balaga, yaro ya balaga, ya halatta a yi musu aure. Kai in ma ba su balaga ba ma, in halacci ne, ko ba su balaga ba, ya halatta a yi musu aure in ana so. Kamar yarinyar da aka fitina ta fara bayyana a tattare da ita tun tana karama, sai a samu wani ƙarami irinta, sai a ci gaba da kulawa da su, su tashi da aurensu haka. Don haka akwai kuma abin da ake kula da shi, dama. Tunda duk inda ka kai da balagan, idan baka da dama da ikon auren, ai ba zai yi ba. Kenan shari'a ma ta lura da wadata. Shi yasa Qur'ani ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, wanda ba su da hali, ba su da daman aure, su kame. Me nikahan din? Mu'natu zawaj. Man istata'a minkum alba'ata, annabi ya ce wanda ya samu ba'a. Me ba'a? Wahalhalun aure, kama gidan haya, biyan kuɗin magani in za a je asibiti, ciyarwa safe da rana da yamma, ɗaukan nauyin wahalhalu yau da gobe, shine ba'a. Wanda yake da wannan halin, wanda yake da wannan ikon, to shine zai yi aure. Wanda ya ga bayi da shi, komun balagarsa, sai ya haƙura a haka a balage. Duk kuɓewar da ta riƙa ta riƙa, ba a samu mai yankanta ba, ba dole a batta ta bushe a jikin uwarta ba? To kai ma sai ka tsaya a haka har sai ran da Allah ya yi abin da ya yi. To akwai maganganun da ake yaɗawa cewa wai ba za a aurar da yarinya ba sai ta kai shekara 18, wai idan an yi haka an saba kaza. Ba wanda aka sabawa. Doka ce ta Turawa kawai, ra'ayinsu ne cewa ba za a aurar da yarinya ba sai ta kai shekara 18. In mutum ya ga dama ya bar yarinyarsa ta wuce 18, 17, ai 18, 20, 20 da wani abu, saboda wani uzuri ko dan karatu ko wani abu da yake so ta yi na ilimi, ya kai ta wannan matsayi, bai saba wa Allah ba. Ko da ku ta samu manemin, in ya ga yana da wani ra'ayin da yake so yarsa sai ta kai gare shi, tunda ba fitina take ba, ba barna take ba, bai saba wa Allah ba. Ba wanda ya ce da zarar yarinya ta balaga dole sai ka mata aure a wannan lokacin. To amma kuma ba a so a turke su, a ajiye su sun kai munzalin aure, sun samu ma'auratan, kuma a ƙi a aurar da su saboda burin duniya, ko wataƙila ana jiran wani mai maiko sai ya zo tukunna. A'a, wanda Allah ya bayar bayan an yi addu'a sai ya amfani da shi, Allah sa musu albarka. Da haka magana cewa ba za a aurar da yarinya ba sai ta kai shekara 18, wannan ra'ayi ne na wasu ƙasashe na Turawa, kuma suka zo mana da shi nan ake neman a ƙaƙaba mana shi. Amma mu a shari'ar Musulunci, ko shekara 12, 16, 13, 15 mutum ya aurar da 'yansa, bai saba wa Allah ba. Nana Aisha, hadisi tabbatacce, an ɗaura aurenta da Annabi shekara 6. Ta tare a gidan manzon Allah a Madina shekara 9, tana da shekara 9 ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda kai yanzu watakila ta kama sai ta kusa 40. Akwai yarinya da ta kira ni tana kuka, ta ce malam a taimaka da addu'a. Me ya faru? Ta ce yau malam na share shekara 40 ba aure. Budurwa? Ta ce wallahi budurwa, ban taba aure ba malam, shekara ta 40 da wani abu, har kunya faɗa nake ji, aure ya gagara. Me ya faru? Ta ce wallahi malam abubuwan ne dai ga sunan, an zo an zo daɗin babanmu ya ƙi, an zo ya hana, an zo ya hana, an zo ya hana, abin ya gagara. To.
Kaga shekara 40 kan kuma ai ta zama umma, sai abin da Allah yi. To amma dai ba za mu ce ba budurwa ba ce, budurwa ce, sai dai kuma tana da wahalan sha'ani. Duk wanda ya je ya yi miya da riƙaƙƙiyar kuɓewa, to haka dai zai ta shan miyar, wato abin ba daɗi. An gane ko? Yawwa, haka su ma mazan akwai wanda iyayensu suna da ra'ayin riƙau, mutum ya kai munzali yana da buƙatar aure, ubansa ya hana shi. Duk yaron da ya kai munzalin aure yana da sana'a, yana da damar da zai iya riƙe mace, ka bashi dama ya je aurensa, Allah ya bashi sa'a. Idan ma baka bar shi ya je yayi ba, ga abin da mai tambayan yake faɗa, ana hana su kuma su je su yi wani abu na barna. Da haka ku sahale wa 'ya'yanku su yi aure, musamman na mazan ma. In dai namiji har ya murza ya ce yana so ya auren nan, to a bashi dama ya je aurensa. Da haka wannan shine dama, balaga da kuma dama shine abin da shari'a ta ainihin wato ƙayyade. Amma akwai matsaloli da ya kamata a lura da su. Yanzu misali malam, muna samun wannan matsaloli a fatawa, ku yi haƙuri ku saurare ni ku jiya. Yanzu misali mutum ne a gidan shi yana da yara da 'yan mata da maza. Akwai yara 'yan mata sun taso, suna buƙatar aure, suna buƙatar a kashe musu kuɗi. Dan duk wanda zai aurar da 'yarsa mace zai kashe kuɗi fiye da yadda zai aurar da namiji. Kawai shikenan sai wani ya taso a cikin yaran, ko ƙannansu ko kuma wani yayansu, sai ya zo ya ce shi sai an masa aure. Tsakani da Allah ba gwanda a fara sallaman 'ya'ya matan ba tukunna? To yayin da aka shiga wannan yanayi, musamman ba hali, sai wani yaro ya zo ya tubure ya ce shi sai an masa aure, kuma ga yara 'yan mata, sai ya bari sai an aurar da 'yan matan an sallame su, sai shi a zo a yi masa nasa auren. Idan ku yana da halin da zai je yi wa kansa shi kaɗai, sai ya je ya yi, amma ba wai ya zo a zazzali ubansa ya ce dole uban sai ya masa aure yanzu ba, alhali ga ƙannansa nan ko ga yayyensa nan ma ba su yi aure ba, suna buƙatar aure a taimaka musu, amma kuma ba a samu damar yi musu ba. Allah ya gane da mu.
Ala, akwai tambaya mai ɗan alaƙa da wannan ayar da ka kawo na falyasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, cewa wai akwai aure da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar na Fatimatu bintu Qais da kuma na Asaida wato Fatima radiyallahu anha da Sayyidina Ali, alhali kuma su ba su da hali aka yi wannan auren, waya za a yi taufiƙinsa?
Idan an ce ba su da hali aka yi auren, yaya suka yi suka ciyar da su? Yaya suka yi suka ɗauki nauyinsu? Auren Fatima bintu Qais, auren Nana Fatima, auren Ali bin Abi Talib. Ka ce sun yi auren suna cikin talauci. Sun yi aure suna cikin talauci. Sun yi iya abin da suke da shi suka ba da sadaki. Yanzu a nan da auren mai kuɗi da auren talaka, ai duk sunansa aure. Amma hidimar da za a yi na mai kuɗi ba za ta yi ba a gidan talaka. Amma talakawa nawa suke yin aure suna iya ciyar da matansu? Ku gane fa fassarar aya, ba cewa aka yi kada talaka ya aure ba, wanda ba shi da halin riƙe aure. Shi yasa na fassara muku me ake nufi da man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Malamai suka ce hadisin Tirmidhi ne, me alba'a? Mu'natu zawaj, hidindimu da wahalhalun yau da gobe na aure. Da haka Ali bin Abi Talib ya yi aure, ya aure na Fatima. Wa ya ciyar masa da ita? Shi ya ciyar da ita. Aliyu kasuwanci yake. Aliyu yana zuwa ya je kasuwa ya siyar. Aliyu an ce hadda ko yayi. Da haka sun nema. Da haka babu cin karo. Ai annabin ne ya ce wanda ba da hali kare aure. To ya za ya zo a ce kuma yarsa ya aurar da ita babu halin? To ya aka yi auren? Abinda za ka gane shine da suka yi auren duk gidan annabi suka dawo suka tare ya ciyar da su? A'a, ba haka ba ne ba. Dole ne aure sai da iko, sai da hali. Idan babu, ba annabi shi yasa ya ce aje a nemo sadaki ko da da khataman min hadid ba, zobe na bakin ƙarfe. Daman mai halin iya jurewa ciyarwa, zuwa asibiti, gidan zama. Wani malami ne zai baka fatawa ya ce ko baka da yadda zaka ciyar da mace, baka da kuɗin gidan haya, baka da kuɗin zuwa asibiti, baka da kuɗin larurar mata, kuma ya ce wai ka je kai aure saboda sunna ne? Kai bata zama sunna a gare ka ba, saboda baka da hali. Dole sai da hali.
Rubutun sha zaka bata idan ka aure ta? Fiwa wata zaka bata sha, ko fiya wata ma ai ₦10 ne. Dole sai ka nemo. Dole samari sai mun gyara wannan tunanin. Mutum kawai don sha'awa ya je ya samu 'yar mutane, ya je dating ɗinta, a zo a ɗaura aure, ya zo ya zauna yana tagumi yana zare ido, sai yawan faɗa da zage-zage. A'a, wannan ta sa dole yanzu muke cewa matan su rinka ƙoƙari suna yin ɗan sana'a, saboda wasu gida ya kubuce musu. Amma mace tana ɗan ɗinki, tana ɗan saye da sayarwa, tana ɗan sayar da abubuwa, ana ɗan samun ɗan na saman, za a rage wa namiji wahala. Kar wanda ya je ya yi aure bai da hali, kun ji na gaya muku. Kuma kar wani uba ya ba da ‘yarsa ga wani da ya zo neman aure bai da aiki, bai da sana'a, bai da abin da zai yi. Wallahi ba addini kai ba, kuma baka tausaya masa ba. Yanzu auren da ake shekara ɗaya kun zama ku uku, shekara ɗaya. A nan na muku bayanin kuɗin da jariri yake ci, kai ba za ka ci kuɗin ba. Jaririn gidanka, in kana jariri ka fi ni gane karatun nan, ka san wahalar da kake sha, allurai da yawan shan magunguna da hidindimu. Shimfiɗar jariri kaɗai an gaya maka kuɗinta, wallahi za ka sha mamaki. A'a, ina.
Allah ya saka da alheri. Malam, kafin ta ƙarshe, akwai wanda yake cewa da yawa samarin suna son aure, amma yanayin matsi kuma da aka shiga ga kuma hidindimun auren sun yawa. Shi ma wani jan hankali za a yi dangane da abubuwan da aka shiga cikin aure ɗin da yawa?
Idan har akwai matsi, to kai ma sai ka matsa a cikin matsin, ka nemi abin da za ka rufe asirinka. Ai haka ake ko? Da matsin da daɗi da ba daɗi ake fita a fafato. Duk wanda ya ɗauki gabarar zai aure, to aiki ya same shi, ya je ya nemi kuɗi. Aure baya yiwuwa a wannan zamanin ba kuɗi. Ku faɗa daga nan har iyadu, dole sai ka nemi kuɗi. Da haka in baka da hanyar neman kuɗi, ina baka shawara ka je ka auri azumi kawai. Litinin ɗinka da Alhamis ɗinka ko siyamu Dawuda, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Sannan kuma iyaye, ko kuma ku zama masu tausayi, ku zama masu jin ƙai. Manzo Allah ya ce auren da yafi albarka shine auren da aka sauƙaƙa sadaki. Da haka tsarabe-tsaraben aure da ake yi a wannan zamani yana taimakawa wajen hana samari yin aure. Akwai matashin da ake bani labari, ya je shekaru ya ɗiba yana haɗa kayan lefe malam. Shekaru ya sayo atamfa ya ajiye, wani lokacin a ce an gama yayinta ya canja, ya sayo shadda ya jefar, ya nemi lambar takalmin yarinyar ya siya ya jefar, ya siyo wannan ya siya ya jefar, ya siyo ɗan kunne. Wallahi malam shekaru yayi yana haɗa ɗan kayansa. An zo an bashi yarinya, an ce a kawo kayan aure, za a sa lokacin aure. Ya haɗa kayansa a yar akwatinsa ƙwaya ɗaya da kuma ɗan guntun akwati ƙarama haka haka dai, aka ɗan ƙara wasu abubuwa dai kar a ce an kai akwati ƙwaya ɗaya. Aka je aka kai gidan yarinya. Iyaye mata ka san akwai gulma. Za a kawo kayan wance, za a kawo. Suka haɗu suka cika gida. Na farko dai tukunan abincin daren da za a ciyar da su a wannan gidan rana sai da aka ji jiki. Ana nan ana jiran za a ga kaya, sai aka ga akwati ƙwaya ɗaya da yar jakarsa an kawo. Aka duba, sai wannan ta ɗauki takalminta ta ce to mu kwan lafiya, wannan ɗau takalminta to mu kwan lafiya mu tafi. Sun rena kayan ne, sun rena. Mata masu gulma sai suka fara wu wannan abun kunya a gidan nan. Yarinya tana can ta yi kwalliya ta yi wanka, yau za a kawo kayan aurenta. Sai aka ɗauki ɗan akwatinta aka je aka kai mata. Wallahi malam tana gani sai ta fashe da kuka. Kuka, kuka, kuka. Me yasa kuka? Wai an wulaƙanta ta. Wai yanzu ita irinta ita za a kawo mata akwati ƙwaya ɗaya. Wallahi ta fasa, wallahi ba za ta yi ba.
Wallahi baba kar ayi, wallahi kaza, ta gama rantsaran ɗanta tana kukanta. Su ma iyaye tunda yanzu zamani ya zo 'ya'yan ake bi. Duk abin da yarinya ta makale ta ce shi za ta yi, yau su ake bi. Shikenan aka ɗauki kaya washe gari aka lulluɓe aka aika wa yaro. Shi yana murnar ya kai kaya za a zo da labari mai daɗi, sai ga akwati an dawo da shi. Me ya faru? Aka ce gaskiya wannan kayan sun yi kaɗan, bai zai yi ba. Ya ce wannan kayan da na shekaru na tarawa? Ya ce to na fasa auren kuma wallahi har abada ba zan yi aure ba. Ya yi zuciya hatta dokar Allah ma ya keta ta. Ya ce in dai haka ake aure da wannan wulaƙancin, na haƙura, zan riƙe dokar Allah, na haƙura da aure. Ya ɗauki akwatinsa. Ban sani ba yanzu ya yi auren ko bai yi ba. Ni dai da ji labari na ce da Allah aje a bashi haƙuri, a ce ya haƙuri. Akwai wacce ma za a iya aura masa ma bai ba da komai ba. Gidajen ne sun sha bamban. Yanzu wannan kaga cin mutunci ne da rena arziki. At least da sai a gaya masa magana mai daɗi. At least in a cikin iyayen akwai mai karamci sai ya ce yarinyar ta daina wannan magana, za a ƙaro mata kayan. At least in ba za a yi mai afuwa ba a ce to da Allah ya ƙaro wani abu. Wane a tamfar da ka kawo bata isa ba, ƙaro kaza, dan kwali ƙwaro kaza, kaza ƙaro kaza. Zai fi jin daɗi akan a dawo mai da jakarsa. To tsanantawa da iyaye kuke yakan hana samari yin aure a wannan zamani. Kawo kuɗin kaza, kawo kuɗin kaza, Allah kiyaye. Masallacin nan naku yayi albarka yau da abin da mata.
A da ƙarshe akwai malam wata da ta rubuto tana cewa akwai musifar da tana yawa fa sosai yanzu, kuma ba ga maza manya ko yara ba ma, cewa idan mutum yana zuwa zance gurin yarinya ƙoƙarin cewa dole sai ya taɓa jikinta ɗin nan, abubuwan ya yi yawa sosai, a ɗan ja hankali a kansa.
Wanda za a yi wa'azi akan nan sun isi shiru. Wannan yana daga cikin fitintunu na zamani da suke zuwa, kuma gashi ya zo a ƙurarren lokaci. Kullum ni abin da nake gaya wa iyaye, kowa ya tsaya wa ‘yarsa tarbiyya ta musulunci, kuma ya tsaya wa ɗansa tarbiyya na musulunci. Namiji ba shi da ‘yancin da zai yi alaƙa da wata mace alhali bai biya kuɗin sadaki aka ɗaura musu aure ba, kuma bai halatta ba mace ta bayar da dama ga wani namiji ya zo ya wani lalata da ita alhali bai aure ta ba. Bincike ya tabbatar mana duk matan da suke bari mazaje suna irin wannan abubuwan da su, wallahi tallahi namiji mayaudari ne, da zarar ya samu ya yi alaƙa da ke guduwa zai, ba zai sake dawowa ba. Don haka na farko dai haramun ne, na biyu kuma zubar da mutunci ne, na uku kuma yawaita dogon neman auren shi ma ba shi da amfani. Da zarar an samu yarjejeniya da fahimtar juna, a samu a yi musu aure su je can su karata. Amma tsawaitawa da ake yi da tsarabe-tsarabe da kuma yawan ba da dama da keɓanta da ake yi, wannan yana jawo fitina. Har mun samu labari a yau akwai samarin da suke bin 'yan mata jami'a, su je su tsare su a jami'a suna hira da su. Akwai samarin da suke zuwa a mota su ɗauko yara, wai saurayinta ne, wai ta taso daga lakca, wai shi zai je ɗauko ta. Wallahi duk uban da ya bari samari suna zuwa suna ɗaukan masa 'ya'ya wai a jami'a ko a kwaleji, wallahi sun gama rena maka hankali, kuma sun nuna baka ma san me kake yi ba. Ka gama wahalar tarbiyya, wani banzan bazara karan kada miya wai ya zo da mota wai ya ɗauko maka yarka wai ya kawo maka, wai don yana neman ta. Ka san me zai mata? Ka san me zai shaƙa mata? Mun samu labari akwai wanda suke zuwa da kayan maye su zai su sheƙa wa 'yan matan su gama lalata da su, su dawo su kuma su koma gida. Duk wanda bai kare mutuncin iyalinsa ba, wallahi sai an zo har gidansa an ci mutuncin 'ya'yansa. Kuma iya renin hankali mutum ya zo gidanka ya ci mutuncin 'yarka kuma ya ci mutuncinka. Da haka ku daina barin wannan maguzanci yana faruwa. Kuma duk inda kaga an yi wannan abun, wallahi tallahi yarinya ce ta yadda. Kwanan nan wata ta kira ni a wani gari, Tana kuka take cewa an kawo kuɗin aurenta amma ta fasa. Na ce me yasa? Ta ce mutumin nan ba shi da mutunci, bai da amana. Me ya faru? Ta ce sirri ne malam. Na ce to ai sai kin yi bayani. Ta ce wallahi malam yana gaya mun baƙaƙen maganganu saboda ban ba shi dama ya yi zina da ni ba, kuma har fushi yake da ni. Sai ta ce to wannan mijin me amfanin aurensa kenan, ko ya aure ni zai je da wasu. Na ce tabbas wannan bai da kamala, kuma wannan bai zama cikakken miji na ƙwarai ba, amma a yi masa nasiha akan kifasa. Ta ce malam nayi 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 ya ce ya daina, amma ina. Ta ce yau ɗin nan in ya zo gidan nan haka da fushi za mu rabu da shi, shi dai a ba shi dama ya zina da ita. Malam ka duba renin hankali, a zo har gidanka a ce sai an yi lalata da yarka. Haba dan Allah. Allah ka mana lokacin da za a kashe zancen ma gaba ɗaya a daina yinsa. Ya ba ku jaya mun ba? Allah ya mana afuwa, Allah ya fi mana.
A yan uwa, mun zo ƙarshen wannan muhadara da kuma nasihohi da malam yayi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gidansa lafiya.